Alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-mauta hiya as-sabil ومن يكن لم ينتهك برجله فكأنقدي. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. ‘Yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau da nake magana muna dare ne na Juma'a, wato daren 7 ga watan Shawwal kenan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan biyu a huɗu shekara 2025. Farko muna istirja'i, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma a al'adance kowane Bahaushe ya sani, ya ma saba ji cewa lokacin da duk ka ji an istirja'i wata musiba ce ta faru. Kuma Allah ta'ala dama ya faɗa mana cewa wala nabluwannakum, sai na jarraba ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, akwai tauyewar dukiya, wal anfusi, akwai hasara ta rayuka, was samarati, akwai hasara ta abinci. Allah sai ya ce wa bashiris sabirina, ayi wa masu haƙuri bushara. Masu haƙurin nan su ne wa'inda alladhina idza asabatuhum musibatun, in musiba ta same su, qalu, cewa suke yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ƙara maimaita wannan istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fita wani guri da daddaren nan tare da ni da ɗan uwa Malam Shanono, mun dawo yanzun nan na kira shi dan mu yi wata magana, sai yake faɗa min cewa ai Malam Idris, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa'adi, ya yi iya abin da Malam Idris ya riga ya ɗibo kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, abin da Allah ya jarrabi Malam Idris da shi na jinya da ya ɗauka cikin watan Ramadanan nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa kurakuransa ta wannan hanya, ya kuma ɗaga darajarsa da wannan abin, wato duniya da kuma lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a irin abin da Allah ya jarraba Malam Idris da shi, haka Annabi ya so dama al'ummarsa in sun samu ne ta dinga komawa zuwa ga Allah ta wannan hanyar, shine su yi jinya, su yi rashin lafiya, su koma zuwa ga Allah. Mautul fuja'a da ake samu, mutuwa ta bagatatan, ta unexpected, samun haka ɗaya ne daga cikin asharatus sa'a, alamomi na tashin alƙiyama. Saboda akwai waɗanda dama Allah ya ce mutuwa sanda za ta zo musu, wala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin wasiya ba. Sannan wala ila ahlihim yarji'una, sannan kuma idan sun baro iyalansu ba za su iya komawa zuwa ga ainihin wato iyalan ba. Annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi rashin lafiya. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya zo duba shi, ya kalle shi ya ce, ya Rasulullahi, innaka tu'aku wakan shadida, na ga kana wani irin zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani. Yace eh ajal. Yace ni in na tashi zazzaɓi na wannan kamun Allah yake, ba irin naku nake ba.
Sai ya ce to tun da haka ne kana da ninkin ba ninkin lada. Sai manzon Allah ya ce eh, babu wani abu na musiba da zai samu musulmi tun daga ƙaya itaka. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin Sunan Ibn Majah, lokacin da iji da ya taɓa manzon Allah tsananin zazzaɓin da annabi yake yi, sai da ya zamanto bargon da annabi yake rufe da shi in ya taɓa shi yakan ji ɗumi yana fitowa daga hannunsa saboda tsananin da zazzaɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ainihin wato fama da shi. Dr. Idris Abdulaziz mun san cewa ya yi fama da jinya da rashin lafiya a tsaitsaye, tun yana yi a tsaitsaye har abin ya kai ga zuwa ga fita ya jinya. Wannan dalilin ya sa bana ko tafsirin watan Ramadana bai samu yi ba. So wannan doguwar jinya da ya yi, da wacce ya a tsaitsaye da wacce ya a kwance, muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan Malam Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Muna roƙon Allah abinda duk Dr. Idris ya yi na ƙoƙarin karantar da sunna da difa'i ga kariya da kuma janibin tauhidi, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa wannan a mizanin aikinsa mai kyau. Abinda Dr. Idris Abdulaziz ya yi a matsayinsa na ɗan adam, yadda Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai, kuma ya ƙi ya sa rigar rashin kuskure ga wani mutum in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne, to haka muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafartawa Dr. Idris Abdulaziz kurakuransa, Allah ma ya canja kurakuran ya yi tabdilin su ya mayar da su wato su koma hasanatu, saboda Allah yana da ikon ya ainihin wato ya haka. Yadda Dr. Idris Abdulaziz ya samu lokaci wajen ya ba addini kariya gwargwadon yadda zai iya sanda yake da dama, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wato kare mutuncin Dr. Idris Abdulaziz sanda yake da dama da kuma sanda ba shi da ainihin wato dama. Lallai a Dr. Idris Abdulaziz wallahi duniyar musulunci ta yi rashi, saboda duk yadda mutane suke ganin Dr. Idris Abdulaziz ba ka gane cewa yana da amfani, wallahi sai wasu matsaloli sun taso sannan za ka gane cewa Dr. Idris Abdulaziz wallahi yana da amfani ga duniyar musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa dakta mutuwa ta zamo masa hutu, inda dakta ya tafi Allah ka sa ya fi inda ya bari. Yadda dakta ya yi ƙoƙarin ya ba addini kariya tsawon shekaru sanda yake da dama, muna roƙon Allah ya kare mutuncinsa a sanda shi ma ba shi da dama. Saboda haka a madadina da kuma madadin dukkan al'ummar da muke tare da su da majalis ɗin da muke karatu, muna miƙa saƙo na jaje, na jajantawa da kuma ta'aziyya zuwa ga dukkanin waɗanda suke da alaƙa da Dr. Idris Abdulaziz, alaƙa ta kusa, tun daga 'yan uwansa na jini da ɗalibai da iyalai da family. Muna miƙa saƙo na jaje da kuma ta'aziyya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya yi masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta don tsarkin sunayensa. Mu da Dr. Idris Abdulaziz kuma wani abun farin ciki shine kun ga yau ba muna daren Juma'a ba, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, tambayar da ake a kabari ba za a yi masa ba. So muna roƙon Allah, muna kyautata zato sharaɗi ya cika, kuma in Allah ya yarda ba za a samu mani'u ba. Sharaɗin shine mutuwarsa akan musulunci Da kuma aƙida mai kyau shine sharaɗin. Da kuma in Allah ya yarda muna kyautatawa Allah zato cewa ba za a samu mani'u ba. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafartawa Dr. Idris Abdulaziz, amma lallai duniyar musulunci ta yi rashi. Allah ya ji kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, Allah kuma ya sa dakta ya huta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da zai sa mu lalata alaƙar mu da Allah kafin mu koma zuwa gare shi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Jama'a, wannan fa ita ce ƙarshen rayuwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙarshen tika tika tik. Saboda haka Annabi ya faɗa yake cewa aksiru min dhikr hadimil ladzati, ku yawaita wannan wacce take da tunanin zuwa ta zo ta yanke jin daɗin ɗan adam, ita ce mutuwa. To ko dan wannan kaɗai, irin waɗannan ababe ya kamata mu ji tsoron Allah, abubuwa da dama mu yi haƙuri da su saboda rayuwa. Yau duk wani wanda yake ganin kamar Dr. Idris Abdulaziz ya tare masa wani abu, to kaga magana ta riga ta ƙare yanzu. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ka sa inda ya tafi ya fi inda ya bari, Allah ka zama wakilansa, Allah ka zama wakilinsa a cikin iyalansa bayan ba shi. Allah ka sa ya shiga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki zai sa a ce musu innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Muna roƙon Allah, Allah ya wa Dr. Idris Abdulaziz haka. ‘Yan uwa, kada in cika ku da surutu. Babban haƙƙin da Dr. Idris Abdulaziz yake da shi daga ko'ina a duniya yanzu shine na addu'a, yadda Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Laka Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu.
To alhamdulillah.
19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Balalau ya ci kuɗi bai gina makaranta ba. So shi yana ɗan izala ne ɓangaren Kaduna. Yanzu abin da ya kamata a yi next shine a binciko mana 'yan izala na ɓangaren Jos, sai a binciko mana 'yan ɗarika su kuma a kaman da gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Daga nan kuma sai a tafi 'yan Shi'a, Sheikh Ibrahim Zakzaki, in an gama dai da sauran ƙungiyoyin. Da Allah duka ku gama binciko mana duka abubuwan da suka yi na badakala da sauransu, sai a nuno mana. Wannan abu yayi kyau. Kaga idan kuka gama zaƙulo su gaba ɗaya muka gane dukkansu ba su da mutunci, mutuncin nasu ya zube. Ku da kuke can ƙasan America da wanda suke China da waye da kuke binciko wannan abun, don kutuma durin uwarku za ku dawo Najeriya ku koyar da mu addini.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A jetan ka ɗauko magana kai ma, amma dai wannan maganan kan bana tare da shi. Bana tare da kai akan wannan magana. Ni da na ga ka ɗauko magana, na ɗauka da kai magana ne ta gaskiya da gaskiya. Sai na ka sauka a layi. Wannan maganan da na ji kuke ta yi, ba iya kai kai wannan maganan ba. Akwai wani ma, waye sunansa, wani malami shi ma yayi wannan maganan. Wallahi duk wannan maganan ba yi ba ne. Wallahi abun kunya ne, kuma abun kunya ne, wallahi abun kunya ne. Aji ɗan arewa musulmi yana irin wannan magana. Wallahi abun kunya ne. Wato idan abu ya zo, idan irin wannan abun ya zo, cewa aka yi idan wani labari ya zo muku mai rikitarwa, wanda kuka kasa gane abin nan kuna mamakinsa, to cewa aka yi ku yi bincike, ku tabbatar da gaskiya. Kar ku zantar da hukunci, ku tabbatar da gaskiya. Idan kaɗa an kace wa ɗan Bello munafiki ne, to ka yi son rai, ka yi son zuciya. Abin da muka kasa ganewa shine idan ka ga mutum ya yi kuse a asusun mutum na banki, a details ɗinka, to wallahi bai yiwuwa, dole ya yi da court order.
Kotu ta baka daman ka yi wannan abun. Dole kotu ta buga ta baka takarda ka je banki, banki da wannan takardan za ta yi amfani ta duba maka details ɗin mutum, duk wani mutumin da kake so. Amma bai yiwuwa kawai ka je kotu, ka je banki kawai da ka ce a duba maka asusun wani, kawai saboda ma'aikatan bankin mahaukata ne kawai su kama su duba ma. A'a, dole kotu ta sani. To ka sa lura, ni fa tunanina ba wannan maganan ake nema ba, akwai wani abin da ake nema a ƙasa. Shi yasa ni kaɗan ni na fi son a je kotu. Idan aka je kotu nan da a gane menene nufin ɗan Bello, me yasa ɗan Bello ya wannan abun, yayi wannan binciken. Sannan shi malam wa'annan kuɗin da ake tunanin sun yi ina suka yi. Idan muka dawo maganan yawan account, kowa ya sani a dokan ƙasa, a dokan Najeriya ta baka daman ka buɗe account sama da guda 100 matukan BVN ɗinka guda ɗaya ne. Abin da ake buƙata shine BVN ɗinka ya zamana naka ne guda ɗaya. Sauran bankunan duka in dai zaka buɗe naka ne, ko guda miliyan nawa ne in dai zaka buɗe can ta matse maka. Ba abin da ya damu gwamnati da wannan account ɗinka. Yawwa, abin da ya damu gwamnati shine bank verification number, BVN ɗinka. Shine kawai doka take magana akai, amma ba akan yawan account ɗinka ba. To tunda an samu malam da karkacewan wasu kuɗi ko kuma ana zargin sa da wasu kuɗi sun karkace, to me ya kamata a yi? Sai a yi bincike. A'a, kai malam da ka zo ba da hujja, da ka zo tabbatar wa mutane kai mai gaskiya ne, sai ka fito ka ce musu wannan kuɗin ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, kai kana tunanin kaza, ko ba ka ba ne? Kai ɗan Bello ya mu tabbatar da ɗan Bello maƙaryaci ne, munafiki ne. Amma kaɗan ba a yi wani bincike ba, kawai ku zo ka hoton mutum ku ce ɗan Bello munafiki ne, a'a kaza, bayan lokacin da yake kawo muku labaran wasu, duk kun amince da wannan labarin. An ɗauko labarin Tinubu lokacin da ake maganan mai na Dangote, tsakaninsa da Dangote, duk ya kawo muku, ɗan arewa suka yi na'am, suka karɓa, muka runguma, muka ji daɗi a matsayin mu wanda aka mana bincike. Aka ɗauko labarin Sule Garo a Kano, aka kawo mana, muka ji daɗi, muka yi farin ciki, muka yi Allah wadai da irin wannan abubuwan da 'yan siyasa suke yi. Aka ɗauko na matan Ganduje, haka aka baza mana, muka karɓa, muka runguma. Kai har na su Ƙauran Bauchi an ɗauko an baje mana kuma mun karɓa. Kawai a ɗauko na malami, wai tunaninku iya 'yan siyasan nan su ne kawai azzaluman ƙasar nan? To na rantse da Allah, duk wanda ya wannan tunani ya tafka babban kuskure. Dole ka dawo ka fara binciken kanka, waye kai ma tukuna. Idan aka baka hakkin al'umman zaka kai ko ba za ka yi ba? Dole ka dawo ka fara wannan binciken kamun ka fara tunanin waɗannan 'yan siyasan azzalumai ne. 'Yan siyasan nan dole da limamanmu da masu anguwanninmu suke gudanar da duk wasu abubuwansu. Me zai yi ɗan siyasa kawai ya ɗauko kuɗi ya bi ka, ya ɗauko kayan da zai raba muku, ya bi ku gida gida one by one yana baku ba? Dole ya haɗa da limaman nan, dole ya haɗa da masu anguwanni, dole ya haɗa da sarakunan gargajiya. To tunda mun gane sarakunan gargajiya yanzu kwaɗayayyu ne, sai aka ware aka ce to wanda ya fi kusa da al'umma malami ne. To yanzu shi kenan ya mu zuba ido mu bar malaman masu gurɓace, ba mu da kowa kenan mu a arewa. A getan wannan maganan kan bana tare da shi. A yi bincike, idan aka samu malam bayi da laifi, mu daman ba ma san a same shi da laifi, shikenan mu ji daɗin mu. Idan kuma aka samu malam yana da laifi, to malam ku kuke kiran mu, mu bi Allah, mu yi waye, mu yi waye. Bai kamata kuma ake samun ku da irin wannan matsalan ba. In fa gaskiya da ayi, in son ci gaban arewan ake so, ba wani ba son zuciya ake yi ba. Kuma malamai ko na ɗariƙa ko na izala ko na shi'a ko na waye, duk wanda aka same shi da hannu dumu-dumu akan aikata wani laifi, ai dole ne a hukunta shi. Kowa bai fi ƙarfin hukunci ba. Yawwa, shi kansa ɗan Bello idan aka samu ƙazafi yayi, dole ne kotu ta hukunta shi. Saboda ƙazafi yayi wa malam, ƙazafi ya masa, dole ne kotu ta hukunta shi. Amma idan ba ƙazafi ya faɗa ba, gaskiya ya faɗa, dole ne fa kotu a bar kotu fa ta yi bincike akan wannan al'amari. Saboda na gaya ma a baya, na gaya ma bai zai ma yiwu a bincike wani abu akan account ɗinka ba, dole ya da court order. Idan mutum ba ɗan Yahoo ba ne shi, kai ko ɗan Yahoo ne, wallahi sai ya bi hanyar kotu kamun ya samu daman shiga account ɗinka.
Musamman abin da ya danganci abubuwanka na banki, details ɗinka na banki, wanda shekara 10 baya ma za a iya fitar maka da su. To banki ba za ta fitar da wannan abu ba, dole ya yi da sa hannun kotu, ya yi da takardan kotu. Kotu saboda ƙarfin kotu a duniya, ƙarfin kotu a gwada ma ƙarfin kotu a duniya. Sai kotu ta baka wannan court order, ka je da shi banki, kamin banki ta binciko ma abubuwan da kake so akan kowa ma idan ta baka dama. Amma kawai ya da a yi kawai muna abu da ka, ba ma bincike, ba ma komai. Wannan mun ɗauko hukunci ne da ka kawai. Kowa idan ya ɗauko hukuncinsa da ta masa kawai sai ya yaɓa ya ce a yi ma wane kaza, wane baka kyauta mana ba, wane kaza kaza kaza. Wannan hukunci ne da ka. Ni dukan su biyu bana zargin su da komai. Dan Bello bana zargin kazafi yayi, shi ma malam bana zargin ya yi wannan abin da ake zargin sa. Amma me, dole ne mu tabbatar da gaskiya, dole ne kotu ta fito. Kotu idan ta je ta yi bincikenta na gaskiya da gaskiya, ta fito ta ce ɗan Bello ya yi ƙazafi wa malam, shikenan a hukunta ɗan Bello. Dan bai fi ƙarfin a hukunta shi ba. Malam ya yi wannan abin da ake zargin sa da shi ɗin, shikenan shi ma a hukunta shi. Ko ba kuma hukuncinsa ba bai zai shafi addinin musulunci ba. Abin da nake so gane, kada a ɗauko magana akan malami ka je kana maganan wai an taɓa addinin musulunci. A'a, wannan ba magana ba ne. Addinin musulunci Allah ne yake riƙe da ita tsawon zamani nawa. Wallahi idan Allah ya shafe wa'annan malaman, Allah zai halitta wasu malamai duka. Allah zai halitta wasu malamai kuma a ci gaba da gudanar da addinin Allah lafiya lau. Allah shi yake riƙe da addinin sa. Babu wani bawa da ya isa ce shi yake tallafa wa addini, sai dai addini ta tallafa ma wallahi. Babu wani bawa da ya isa ce shi ne gudumawansa ne aka kafa addini, ƙarya ne. Kai ga tunani mana, lokacin da annabi zo shi kaɗansa, shi kaɗansa shi ne ya san Allah shi kaɗansa, ko ba gaba ne? Amma manya-manyan kafiran da ake tunaninsu a lokacin ba su musulunta ba. Allah ya gwada ma shi yake gudanar da addininsa, ba wani bawa ba. Abin da nake so gane, in da ka yi magana ka tauna gaskiya getan, ka fito da gaskiya kawai tsagwaranta, a buga a kwashi. Amma wani maganan wai a'a an taɓa darajar malamai, sarakuna kwaɗayinsu ya kai su suka zubar da mutuncinsu. Su ma malaman in suka ci gaba da kwaɗayi za su ci gaba da zubar da mutuncinsu. Mu kuma abin da ba ma so shine kar su zubar da mutuncinsu, su bari su ke faɗa mana muna ji ɗin yana mana daɗi. Bisalam.